Masu sauraro, musamman matasa, albishirinku, ga wani shiri da ya zo ƙayatacce wanda zai tattauna akan abubuwan da suka shafi alaƙa tsakanin mace da namiji, musamman alaƙa da aka fi sawa suna soyayya. Sunan kansa shirin Dausayin Masoya. Shiri ne da zai kalli ɓangarori guda biyu na masoya, sannan da kuma 'yan kallo ko 'yan taye wayanda suke suma suna gefe, amma da su ake soyayya, ko da ra'ayinsu, ko da kuɗinsu, ko da tunaninsu. Sannan kuma shirin zai fito mana da dalilan da ya sa muke wasu abubuwan a cikin soyayya, da dalilan da ya sa muke yin ita kanta soyayya. Akwai abubuwan da ake cewa unconsciously, akwai abubuwan da muke yin su ba tare da mun san muna yin su ba, akwai abubuwan da muna yin su mun san muna yin su, amma ba mu san dalilin da ya sa muke yin su ba. Akwai abubuwan da muke yin su mu dawo mu yi da na sani. Shirin zai mana rigen gaba, ya dinga kawo mana abubuwa kafin mu kai gare su domin kaucewa da na sani. Shi mace da namiji wata irin halitta ce wanda Allah ya halicci kowanne kamar warin takalmi ne da ɗan uwansa, ma'ana ƙafar takalmi na hagu da dama. Kowanne yana buƙatar kowanne. Idan ɗaya ya ga shi ne alfarmar ɗaya, to bai fahimci rayuwar ba, sai sun haɗu ne suke cika hannun takalmi, shi ne mace da namiji. To waɗannan kuma buƙatuwarsu buƙata ce da ta kai kamar ɗaya ba zai iya yiwuwa ya rayu babu ɗaya ba, sai dai inda cikakkiyar matsala. Kan haka Allah ya halicci Annabi Adam mubasharatan, ya halitta masa matarsa. Wa khalaqa minha zawjaha, take yanke wasu suka ce tazarar batta da nisa. Wannan yana nuna shi buƙatuwarmu zuwa ga junanmu ba buƙata ce ta ganin dama ko ta yi wa wani ɓangare alfarma ba, buƙata ce ta ka ta ka, in ji Bahaushe. Kowa yana buƙatar ta. Saboda haka soyayya duniya ce, soyayya rayuwa ce, soyayya shine komai. Idan baka fahimci haka ba, ka fahimci kuskure. Idan ka fahimci wani abu akasin wannan, ka fahimci kuskure. Soyayya so wata ɗabi'a ce da halitta da Allah yake sawa a zuciyar kowane ɗan adam, kuma sai ka ba da shi za ka zauna lafiya, kuma sai an baka shi za a zauna lafiya. Kana yunwarsa kuma kana da shi. Ana buƙata daga gunka, kana buƙata daga gurin wani. Lallai wanda ba a son sa, zamansa haɗari ne a cikin al'umma. Wacce ba a son ta, zamanta ma haɗari ne a cikin al'umma. Wanda ya rasa wacce zai so da matsala, wacce ta rasa wanda za ta so. Kai matasa, ku biyo mu a wannan shiri namu na Dausayin Masoya.